Mu koma maganar mu ta ɓangaren sihiri, kamar yadda ake yi a zamantakewar aure ko harkar kasuwanci. Wanne ne wanda ka taɓa warwarewa wanda ya tayar maka da hankali?
Akwai su da yawa.
To wanne za ka ɗan iya ba mu misali?
Ainihin duk tambayar da kika min za ki same su sahu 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 sahu, suna da yawa.
Saboda yawansu.
Saboda yawansu. Saboda mun riski abubuwa daban-daban. Kin ga yanzu a misali akwai sihirce-sihirce da dama da yake damun al'umma. Shi yasa a har kullum nake faɗa ma mu maza mu ji tsoron Allah. Saboda akwai abubuwan da suke kasancewa daga wajenmu. Abin da yake kasancewa daga wajenmu, wasu za ka ga sun auri mace tsakani da Allah, ana zaune zaman lafiya. Sanadi ya zo ya sa wannan macen an zo an rabu. Ka sani kai baka san cewa dama a koda yaushe hakan za ta iya kasancewa ba ne ba. Bayan hakan ya kasance, idan an rabu ta wata hanya, kai ka ji zafin cewa ka zo kana yi ma mace ƙulle-ƙulle irin na sihirce-sihirce, har ka zo kana faɗin cewa kai wannan macen in dai kana raye bata isa ta yi aure ba. Za ka je kana ta tsibbace-tsibbace, kana ta ƙulle-ƙulle, kana ta abubuwa daban-daban. Har kullum ina jan kunnen mu maza. Kai ka manta cewa za ka iya haifan macen ne kuma ka zo ka aurar da ita, irin wannan matsalar ta faru da kai, in ta faru da kai ya za ka ji? Abu na biyu shine, ba zan taɓa mantawa ba abin da ya sa nake wannan lissafin, akwai kyasa-kyasai da na warware irin wannan. Akwai case a wanda ya shafi irin wannan, wanda yau bayan shi wannan za ka iya ganin mace budurwa ce, shi sa 'yan mata sai kun bi a hankali. Ku san cewa rayuwa tana tafiya da ƙalubale. Duk mutumin da za ku yi mu'amala da shi, ku san ko shi waye, ku rinƙa bin shi sannu-sannu. Iya baki, iya magana.
San waye.
Domin ana samun matsaloli. Don wani yanzu zai iya neman ki, ya ce zai aure ki, ya zo ya rinƙa bibiyar ki, ke kuma ƙila ki ji bai miki ba.
Ba kya son shi.
Ya ta bibiyar ki, ya ta bibiyar ki. Ƙarshe ki zo ki furta cewa ba kya yin shi, shi kuma ya ga cewa to in ba kya yin shi zai ga wanda za ki aura. Zai ta yin ƙulumboto ƙulumboto. Wataƙila in kika sake sai yara bakwai takwas, ke baki aure ko ɗaya ba. Saboda me? Saboda yana nan yana ta ƙulumboto a kanki. Ya sa ran cewa sai ya hana ki aure. Yana can yana ta sihirce-sihirce. Abu na biyu, wasu kuma sun yi auren kamar yadda nake faɗi, sun fito ne. Daga fitowan tsohon mijinsu ne zai ƙulla musu wannan abu. Ya ce to tun da kin fita daga gidana ma ga gidan da za ki zauna. Abu na uku, akwai kes ɗin da na taɓa warwarewa kamar yadda kika ji ina wannan bayanin. Akwai yarinya da za mu ce alhamdulillahi dai yanzu ta yi aure. Abin ya riga ya wuce. Maza 11 suka mutu dalilinta.
Sha.
11 ba suka mutu dalilinta. Lokacin da aka zo ana ba da bayani sai na dariya na ce a to wannan abu ai sihiri ne. Iyayenta ai sun yi mamaki.
Da suka ji.
Wasu sai suka ce aljanu ne.
Za a yi tunanin ko aljanu.
Tunda Aljanun su ma suna iya haifar da matsalar irin haka. Na ce ba aljanu ba ne ba. Wai to ya aka yi? Na ce ba mutuwa take ba mu, in dai namiji ya aure ta bai wuce sati, ya neme ta bai wuce sati ɗaya sati biyu, da wuya a yi wata ɗaya za a ji labarin cewa wannan ko ya azin ko wani lalura ta kama shi ya mutu ba. Na ce to ku sa a ranku sihiri ne, amma sihirin yana tare da iskokai, kuma duk inda aka haɗa wannan abun an haɗa shi da wani abu na agwagwa.
To fa.
Da muka yi bayani sai na ce musu ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, amma ina son wata rana da Allah za a gayyace ni zan je wannan gari.
Garinsu.
Zan je gidan. Ina zuwa wannan gida sai na ga inda aka binne wannan ƙwan agwagwa, da ƙwan agwagwa aka yi wannan sihiri ɗin. Sai na ce musu a tona nan, ana tona aka ga ƙwan agwagwa guda tara. Duk wanda aka fasa za a ga laya da baƙin zare a ciki. A cikin ƙwan agwagwa ta ya aka yi laya ta shiga?
Cikin ƙwan agwagwa. Kuma ba tare da ya fashe.
Kuma ba tare da ya fashe ba. Kuma duk tsawon daɗewar nan nashi wannan ƙwan bai lalace ba.
Yana nan yadda yake.
Yana nan yadda yake. Idan ba sihiri ba, me zai aiwatar da wannan abu?
Duk wanda ya zo neman ta haka haka haka, sai da muka bi hanyoyi da aka samu aka warware abu. To amma yanzu alhamdulillah ta yi aure. Kaga wannan case ɗin yana da ɗaya daga cikin kyasa-kyasan da abun mamaki ne. Dan domin wannan case, wannan abu nan abun mamaki ne.
A ce mutum 11 duka sun
To irin shi fa yana da yawa. Ni na yi irin wannan case ɗin sau da yawa, mafi akasari da yawa. Wani kaga an haɗa da agwagwan ne, wani kaga an haɗa ko da kan kare ko da wani abu na kare, duka ana haɗawa abubuwa sihirce-sihirce, tsafe-tsafe duka yana kasancewa. To abin da muke ma mutum shine, ni fa mutum ya sani cewa fa idan mutum ya shiga hannuna to baya tafiya ta daidai. Ba a rabuwa ta daidai. Saboda idan ka ma wani mugun abu, shi yasa nake ma mutane wani da masu yin abun da masu ƙulla abun, saboda ni ba za ka kalli tsabagen idona ba, ka zo ka same ni ka ce kana so ka ma wani asiri ko dalilin kasuwancin shi ko dalilin wani abu nashi.
Kuma kai ka amince.
Kuma ni na amince. Ka yi ƙarya, domin ni wannan hanya ba hanya ta bace ba, ba na yin ta, kuma abin da ya tada ni ko kuma abin da aka rene ni a kan shi ba wannan hanyar ba ce ba. Amma ka sani cewa fa duk girman sihiri, duk abin da aka haɗa shi, duk girman tsafi, so ka sani cewa idan ya zo hannuna, da kai da kai tsafin da shi wanda ya kawo tsafin, za ku gane kuranku. Abin da ya sa na ɗauki matakin haka shi ne duk wanda ya yi abu, abin ya koma back to sender.
Ya koma kan shi.
Yau mutum yana zuwa ya je ma mutum wani abu wanda shi bai san zafin abun. Da ya san zafin abun, ko shawara aka yi da shi aka kawo kuɗi aka ce je ka kai ma wane, ya ma wane abu kaza, ba zai yi ba.
Ba zai
To shi bai san zafin shi ba. Zuwa yake kawai ya zauna ya shirya abun
Shi da kawai a shirya mai ga kuɗinsa da ya kashe.
saboda bai san bala'in abun ba. Amma idan ya ɗan ɗanɗana bala'in gaba zai ba da bayani.
Zai ƙara yi.
Idan ya yi fama abin ya dawo mai, to zai yi bayani. Shi da kanshi zai ce inda na san wannan abun haka yake abu kaza, da ban yi ma wani abu kaza ba.
Da ba zan yi.
To sai ka ga wannan bawa Allah ya taimaka ya shiryu, ba zai sake yi ma wani abu. Amma idan aka warware abun aka bar shi haka nan, gaba zai sake ma wani, ko kuma yana nan yana bibiyan ka ya sake maka.
Ko kuma ya ce zai ƙara.
Amma idan aka mai haka to an mai iyaka da abu. Shi da kanshi zai gane cewa ashe masifa ne, ashe bala'i ne. Wannan abin da nema wa na ashe ban kyauta ba. Da kanshi zai karaya.
Sai ya karaya.
In ya karaya to shikenan an samu abin da ake buƙata. Amma in ba haka ba, to mutum ya ta dinga shirya abubuwa daban-daban daban-daban daban-daban. Shi yasa muka ɗauki wannan matakin. A har kullum ina faɗa wa masu magani su ji tsoron Allah. Me yasa a ƙasar Yarabawa irin su Ogun State, Lagos, wallahi matsafan nan tsoro na suke. Yau idan suka ji an ce Alfa Ahmed, abin da suke ce mun kenan. Yau ga ni a cikin youth ɗinsu. To ƙungiyar tasu ma da suke ji ta matsafa tsoro na suke ji. Ana mararin cewa duk wani abin da za a yi. Saboda ni ɗin ma a cikin youth nasu na magani, ni ma ina da ɗaya daga ciki, Bahaushe ne ɗaya daga ciki, kuma ni na ci award a wannan youth ɗin. Ina ga ya kai sau huɗu.
A ciki.
Eh, asalin Jebubu, in kina ji ana cewa Jebubu, to garin tsafi kenan. Asalin Bayarabe yana gadara da wannan garin ne. In ka ji an ce ai kaza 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 ana gwalan kaza ce, wannan garin shine ake taƙama da shi.
Shi ne Allah rantsuwan su kenan.
Yawwa, to su ne suke alfahari da shi wajen abubuwa na magani. In kika ji an ce Bayarabe a wajen magani, mu mutanen mu na arewa nan da an ce Bayarabe a wajen tsafe-tsafe gani suke kamar ya fi kowa tsafi. Ba sani fa mu mutanen arewa mu muna zubar da wasu abubuwa ne. A faɗin nan ba kowa ya kai mu magani. Kawai mutanen ne mu ne muke watsar. Kin san duk abin da aka ce wannan hanyar ka ce, to ka ɗauke ta da muhimmanci sai Allah ya taimake ka a kanta.
Sai Allah ya taimake.
Amma mu mafi akasari mu muna watsar da harkokinmu ne akan abin da Allah ya mana baiwa da shi, mu dakatar da shi kuma mu kama wani abu. Amma su duk wanda aka ce maka wannan ya fito tsatso na magani, to fa maganin zai yi, ba wani abin da zai yi in ba magani. Zai riƙe shi bil haƙƙi da gaskiya, duk yadda za a yi yana nan akan bakashi.
Kuma ko menene zai iya yi akan maganin. Amma mu fa, za ji ana cewa wani gadon ma sai ka ji an ce da fa kakanmu ma mai magani.
Magani ya ba da magani.
Kin ga gadon ya ƙwace kenan. Ya bar gidan. To irin abubuwan da yake faruwa da al'umma kenan a cikin wannan zamani a ɓangaren sihiri.
Akwai masu maganin da zaka ga suna da ƙwarewa da kuma baiwa. Kai a ɓangaren ba da magani, bayan ƙwarewa, wace baiwa kake da ita?
Eh to ai shi a ɓangaren ba da magani, bayan ƙwarewa alhamdulillah, baiwan ni da nake da ita, kamar yadda na yi miki wani misali, ai na tsungulo miki wani abu daga cikin baiwar da Allah ya bani. Na ce miki yanzu za a iya kawo mai mutum mai aljani nan, sai a ce ruƙiya ake mai. Aljanin zai iya ɓoyewa nan a bayan ƙyaure. Menene? Shi wannan mai ruƙiyan idan baya gani, ai bai san yana bayan ƙyaure. To amma ni Allah da iko, duk inda ka ɓoye, in dai aljani ne, ba ma a bayan ƙyaure ba, a cikin compound nan zan iya cewa kai wane, ina ganin ka a waje kaza.
Baiwar da Allah ya maka ta ganin su kenan.
Ta ganin su. To haka a ɓangare kamar yadda kika sani, ɓangare na society. Ai so da yawa ma an sha faɗi. Ko mutum ya gama gardamar shi, idan aka kawo ni gaban ka, zai iya cewa malam, wannan matar ni da kai ne. Tun da dai kar ta san kar, ka sani na sani, to don Allah ka yi haƙuri a yi abin da za a yi a wuce. Kaga nan ma wani point ne na magana ya aje. To akwai iri-irin wannan abubuwa da yawa. Dan shi baiwa irin wannan ta magani.
Baiwar da yawa.
Sannan kuma za a iya zuwa a ce a'a, abu kaza ba kaza ba kaza ba kaza ko kuma abu. Ni yanzu zan iya shirya cewa magani kaza zan baka. A ƙarshe zan iya muna zaunen nan za a iya gitta min da wani itace a idona. Ƙila a raɗa ma a ce a wane, zan iya jin an ce wane, cutan nan ta kaza. Kafin ka ba wannan magani kaza, kamata yayi ka samu ma itace kaza ka ba shi. Ma za a wuce wajen. Kin ga wannan wani abu ne na daban.
Haka ne, baiwa ce ita ma da Allah.
To shi ne akwai abubuwa abubuwa daidai in aka dinga shiryawa dai za a ce to abu ne wanda yake da yawa a tattare da irin wannan.
Baiwa ke da yawa. Suna da yawa. Dakta.
Ni mutane ma sun riga sun camfe ni. Yanzu in za ka yi magana, yanzu kamar nan gun in za ka yi magana na kana cikin magana ban fa area nan zan iya ganewa.
Kawai sai
Ko kuma kuna cikin kun fara magana ku ji na yi sallama. To abubuwa suna kasancewa da yawa irin wannan.
A ƙarshe, wane saƙo kake da shi ga 'yan uwa masu ba da magunguna irin ka?
A ƙarshe saƙon da nake da shi ga al'umma, 'yan uwa masu ba da magani. Da Allah a har kullum duk kafar da na zauna ina ba da saƙo makamancin haka. Saƙona shine ka sani cewa dukkanmu mu ji tsoron Allah. Duk abin da ba aikinka ba ne kar ka ɗoru a kan shi. Sannan abin da baka sani ba kar ka ce kana yin shi. Abin da baka sani ba ka nemi wanda ya san shi. Ko kuma wannan abin ba harkata ba ce, ku nemi wanda ya san wannan al'amari domin a samu mafita. Don in ba a yin haka mafitar za ta yi wahala. Kar ka yi tunanin cewa ka zo kana yaudara ko kana karɓar kuɗin mutane, kana tunanin cewa kuɗin za su maka wani abu. Ba abin da za su maka. Dukanmu mu ji tsoron Allah don duk abin da kai ita harkar magani wata kuɗi wata bashi. Ka sani cewa kar ka yi tunanin cewa wai yau na shiga harkar magani domin in samu abin duniya. Ka faɗi. Saboda Allah ya aje ka ne don ka taimaki al'umma idan baka sani ba. In ka zo ka jingina ma kanka wata damuwa, nan damuwar ka jingina ma kanka ne, kuma ƙarshe ko ga da abin kai ba za ka je ko ina ba.
Ta zo ta da.
Ki sani cewa idan ka sa ma kanka wani abu, za ka iya wannan itace ne ka san shi yana aiki, ka ɗauko shi ka dinga ba da shi ya daina aiki. Kuma abin ƙila gadon gidanku ne, amma kai daga hannunka gadon ya bar hannunka. Sannan mafi akasari kamar yadda nake faɗi ma al'umma, wasu masu maganin sukan yi ƙoƙari, sukan kira ni a waya. Abin da ni Allah ya hore min, idan aka min complain, in Allah ya haɗa ka da ni a waya zan iya maka bayani. In Allah ya haɗa ka da ni ta WhatsApp zan iya maka bayani. Idan Allah ya sa kana cikin group ɗina, ina da group wanda masu magani suna yawan shiga cikin wannan group ɗin saboda tambaye-tambaye. Idan wani abu ya gagara, in Allah ya so ya yarda za mu Warware, mu tattauna abubuwan da duk abin da ka san ina yi a harkar magani.
In aka Sai a tattauna.
Wallahi ba abin da ba zan iya maka bayani a kan shi ba. Amma sai dai da baiwar wane da baiwar wane, ka sani cewa ba iri ɗaya ba ne. Za ka iya zuwa in faɗa maka abu, ka ɗauki itacen ka je ka yi amfani da shi, wataƙila ba ka da kalar baiwar da Allah ya mun. Ƙila ba zai maka amfani yadda kake buƙata ba kamar ni yadda zan ɗauka in ba wani. To akwai abubuwa da yawa. To shi sa mafi akasari shi sa muka yi ƙoƙari ma muka ware musu group saboda irin wannan matsalolin. So da yawa masu magani wasu ma a hannunmu suke karɓan magani. Za su tafi da shi kuma alhamdulillahi duk abin da suke buƙata za su je su yi da shi, za a samu waraka.
Biyan buƙata.
To amma dai daga ƙarshe har kullum ina faɗi, mu masu magani mu ji tsoron Allah. Ka sani cewa fa in ka ɗauki magani, duk abin da kake so a duniya kana harkar magani, Allah zai iya baka. Amma fa idan ka sa wata hanya ta cuta ko wata hanya ta wani abu daban, ka tsindima kanka a cikin wata hanya ne daban wanda ba za ta fishe ka ba. Mafi akasari masu magani, kamar yadda na faɗi, suna neman abu ne, gani suke kaman in na haɗa kaza ko in na yi kaza zan zama mai kuɗi. Ba haka ba ne abun. Ka sani cewa akwai mai lalurar da zai iya zuwa inda kake, wallahi kuɗin mota ma kai za ka ba shi a aljihunka.
Saboda yanayin lalura.
Saboda yanayin lalurar da yanayin halin da yake ciki. In ya kasance a wajenka Allah zai hore ya samu maganin, ya zo wajenka ka ce sai an ba da abu kaza sannan a samu wannan maganin. Kai kuma shi kuma bai da hanyar kuɗi. Ya za a yi kenan? Zai mutu a cikin lalurar ne? Abu na biyu kuma, a ni kaman a cibiyata a har kullum abin da nake faɗa ma al'umma, duk mutumin da bai wuce shekara 10 ba a duniya, yara ƙananu, in Allah ya so ya yarda, in dai mutum yana da lalurar da bai wuce duk wani abin da za a yi a cikin wannan lalurar, in dai shafin maganin gargajiya ne, ni ina ba da maganin nan a cibiya na kyauta ne. In dai an kawo min wannan yaron da bai wuce shekara 10 ba, ko zai yi shekara yana shan magani a ɓangaren cibiyata, to ni kyauta nake ba ƙananan yaran magani.
Masha Allah.
Taƙaice daga cikin taƙaitaccen abin da yake cikin abin da zan iya ba al'umma shawara kenan a cikin wannan tafiya ɗin.
Wane fata za ka yi wa tashar mu ta Star Talk Naija?
Sannan a wannan tashar ina muku fatan alkhairi.
Muna
A kamar yadda aka gayyace mu, aka ba mu goron gayyata, muka zo garin Kano, mun fito daga Kaduna.
Tun daga Kaduna.
So alhamdulillahi, saboda a duk wani wanda ya gayyace ka a wata tafiya, to ka san cewa kana da muhimmanci a wajen shi. To a haka muke ƙara dubun godiya a cikin wannan tasha, muna mata addu'a a ko da yaushe.
Masha
Allah ya ɗaukaka ta tafi haka.
Amin ya Allah. Muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya.
To amin, amin.